Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Harkan Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da Nigeria ta ƙara rikicewa. Bayan ya hito ya bayani ya ce Nigeria ba ta hana kashe Kiristoci a Nigeria kuma zai ɗauki mataki. Yanzu sai muka ga abu ya ma zahi, sai hito ya ce wai yana ma shirin sojawa don ya kai ma Nigeria yaƙi. Menene sababin abun nan? Ba zancen Kiristoci ba ne, abin ya wuce haka, zan mu yi bayanin shi dalla-dalla. Da kuma zaɓen shugaban ƙasashe da ake yi da wani abun kumya wanda Union African ya yi, wanda duka mutane da yawa suka hito suka yi tir da Allah wadai da shi. Kafin mu shiga dalla-dallan tabbacin cewa harin da Donald Trump yake so ko barazanan da Donald Trump yake ma Najeriya ba zancen Kiristoci ba ne, wani abu ne da ya wuce haka. Sai mu yi maganan zaɓe daga ƙasar Tanzania. Kamar da yadda muka ce, mun samu sabuwar 'yar diktatoriya a Afirka, kuma yanzu mace wanda ta ma huce duka sauran. Zaɓe da duka mun gani da aka yi a garin Tanzania, wanda babu ma gaskiyan cewa an yi zaɓen, tunda matasa sun hito suna ta ƙone-ƙone, aka yi ta zanga-zanga a ranar zaɓen shekaran jiya. Amma wai sai muka ga yanzu zaɓe, wai natijar shi ta hito da cewa Samia Suluhu, ita wannan shugaban ƙasar ta Tanzania, wai ta sake cin zaɓe da kashi 97.66. Yawancin mutane har manyan ma shugabanni sun hito sun nuna rashin jin daɗin su da wannan abun. Akwai musamman har da kanta tsohuwar Prime Minister Australia ta hito wani bayani ta ce wannan abun abun kumya ne. A duka duniya ta ce duk inda aka hito aka ce wai mutum ya ci zaɓe da kashi fiye da 98, to wannan zaɓen ba gaskiya ba ne. Abu ne wanda yake nunawa kuma masu ilimin siyasa da yawa na Afirka da ƙasashen waje sun ƙara fitowa ma suna ta faɗi da cewa a yanzu fa zancen nan da ake cewa ana yin zaɓe a Afirka kawai amma bari a daina zaɓe, tunda yaudara ce, zaɓe ne wanda kahin a yi ma an san wane ne ya ci. Abun da aka san Tanzania da demokarasiya, yanzu wannan baiwan Allah ta zo ta ɓata musu komi. Daga nasu kuma Union African, African Union, kashe-kashen da aka yi ta yi a Tanzania lokacin zaɓe, aka ce fiye da mutum 700 suka mutu daga bakin adawa, Union African ba su ce komi ba. Kashe-kashen da ake a Sudan, dukkan rikicewa nan da ake kashe dubunnai, ba mu ji Union African sun ce komi ba. Tarzoman da aka yi a Cote d'Ivoire lokacin zaɓe da Cameroon, Union African ba su ce komi ba. Yanzu sai abun kumya, Union African suka hito da bayani na cewa suna yi ma shugabannin nan guda uku barkan cin zaɓe: shugaban Cameroon Paul Biya, shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, kuma da ita wannan Samia Suluhu. 'Yan Afirka sai suke tambaya, wai shi Union African kinnan ya ne ba a jin shi yana motsawa lokacin matsala, sai dai kawai in an zo ana yin wani abu na kayan kumya sai ya hito su nuna amma wani goyon bayan su ko kuma su hiddo wani bayani kawai su yada? Ta ya ne za a ce dubunnan mutane a Afirka a ƙasashe daban-daban suna cikin wahala, ana cikin takura musu na haran diplomasiya ko kuma na harkan siyasa? Yawancin 'yan ta'adda, tun da a Tanzania duka 'yan ta'adda rufe su aka yi, Cote d'Ivoire Alassane Ouattara akwai wanda ya kama, haka Cameroon kin akwai wanda aka kama shi kanshi. Yanzu Cameroon Issa Tchiroma wanda ake ga shi ne ya ci zaɓe, yanzu ya ma je wani wuri ya ɓoye, ba sai inda yake ba, ya ce saboda rayuwar shi tana cikin haɗari. Union African ba su yi duka wannan maganan ba, wai sai suka hito suka yi ma mutanen da suka yi wannan kama karyan suka kama zaɓe suka ce sun ci, sai suka hito suka yi ma musu. Abu ne wanda yanzu dai siyasan Afirka gaskiya dai kam gyara ne take buƙata na kirki. Idan mun dawo zancen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya ce wai yanzu zai kawo ma Nigeria hari idan hukuma bata tashi da gaugawa ba ta hana kisan gilla da ake ma Kiristoci a Nigeria. Mu duka mun san da cewa a Nigeria akwai ta'addanci, kuma ta'addanci ne da ya shafi kowa, musulmin da kiristan da ma marasa addinin. 'Yan ta'adda kashewa suke, kuma a Nigeria 'yan ta'adda sun mafi kashe musulmin fiye da Kiristoci. Yanzu sai mu gani wannan zancen da ya hito ya bayani wai ya cewa a dalilin kashe Kiristoci ne yake wannan barazanar, yake cewa har zai kai ma Nigeria hari, kuma yana yin wata ba da tsoron shi da zafi-zafi. Idan mun ɗan koma baya, abu biyu kaɗai zan mu lura da su mu gane da cewa wannan barazanar ta yamma Donald Trump ba sabuwa ba ce, ya saba yi. Kwanakin baya ya yi ta da South Africa, inda ya yi barazanar cewa wai a South Africa ana kashe fararen mutane, har lokacin da ya fara barin masu fararen mutane na South Africa wai su je su gudu su tafi Amurka, ya ce zai cire ma South Africa wani tallafi da yake badawa, zai sa mata ukuba na kasuwanci da sauransu. Har muka gani sai da shugaban ƙasar ma South Africa ya tashi da kanshi ya tafi Amurka.
suka zamna suka ɗan sasanta. Mun gani da Burkina Faso kuma lokacin da General Kinsu nan ya hito ya yi ƙarya, sannan baya muka gani kuma lokacin da aka zo aka takura ma 'yan Burkina Faso wurin sa visa, sai muka gane da cewa ashe dan Burkina ta ce ma ƙasar Amurka ne ita ba za ta karɓi baƙin nan wanda Amurka take kora bayan ƙasa ba, tunda ta ce ma Burkina Faso ta amsa, amma Burkina ta ce ba ta amsa. Abu biyu ne ya ɓata ma Amurka rai a harkar Najeriya. Na farko, Dangote. A dalilin shi ne Donald Trump ya rikice, tunda kamfanin Dangote yanzu ya fara tace mai a cikin Najeriya. Ƙasar Amurka tana saida ma Najeriya mai sosai, ko baƙin mai ko tacaccen mai. Sannan kuma idan Najeriya kamfanin Dangote da ake zancen har zai fara tace fiye da litar miliyan da 400 a kowace rana, wannan abu ne wanda zai ɓata harkokin saida mai na Amurka da take yi ga Najeriya kuma ƙasashen Afirka, samma har da wasu ƙasashe. Babban mugun abu, Dangote yana mu'amala da mutanen China da mutanen India wurin ginin amma matatan man shi da wasu ayakuna da suke yi, abu wanda Amurka ba ta jin daɗi, wanda zai ɓata musu economy na sai da mai, wanda zai ɓata musu kuma economy su na aiki da dalar, tunda yana iya aiki Dangote da China ko kuma da India su riƙa aiki da wasu kuɗi wanda ba dalar ba. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma wanda ya sa amma Najeriya cikin wannan matsalar shine ministan harkokin wajen Najeriya, kuma mu jinjina mushi da wannan abu. A July, watan July da ya huce, nan da wata 3 kenan, ya hito ya magana na cewa Amurka tana so Najeriya ita ma ta riƙa karɓan mutanen da za a kora daga Amurka a kai su Najeriya. Yusuf Tuggar ya ce Najeriya tana da matsalolinta sun ishe ta, kuma ba za ta karɓi mutane ba. Sannan kuma abun ya ci gaba da faruwa har sai muka ga bayani da ya hito a wannan watan Oktoban da ya wuce. Shi Excellency Yusuf Tuggar ya sake hito bayani, ya ce babu wannan zancen, magana ya kamata ta ƙare, Najeriya ba za ta karɓi wasu baƙi ba daga Amurka wanda Amurka take kora, Najeriya ba za ta amsa ba. Wannan dole ne Donald Trump ya tashi da zafi-zafi ya nemi ya mai da raddi. Ƙasar Amurka barazana gare ta, diplomasiyansu kullum kai biyu ne gare ta. Kai na farko, su sa ka kai abu, in ka yi shikenan su ci gaba da cewa suna tallafa ma, suna saida maka kayan yaƙi da wane ne da wane ne. Na biyu, idan ba ka yi sai su yi maka barazana, su tsorata ka da cewa za su cire ma tallafi, kamar yadda Trump yake yi ma Najeriya yanzu, ya ce zai cire ma Najeriya tallafi da suke badawa, ko kuma za su kawo maka hari, ko kuma za su sa maka uquba na visa kenan, su hana mutanen ku zuwa. Abun mamakin nan shine sai muka ga daga mashawarcin Bola Ahmed Tinubu na harkan policy da communication, Daniel Bwala, ya hito ya ce wai nan da wasu 'yan kwanaki Donald Trump da Tinubu za su haɗu su tantamna bisa wannan matsala. To nan shine gaskiya babban matsala, kuma mu dai ban mu fatan Tinubu ya zamna da Trump, tun da shine abun da Trump yake so. Donald Trump mutum ne mai neman suna, yana so kullum in yayi barazana ka je mishi ofisin shi ya walakanta ka. Mun gani duka shugabannin ƙasan da suka taya Donald Trump a ofisin shi, musamman ma wannan amma karon da yake mulki, walakanta su yake. Mun gani sarkin Jordan, mun gani shugabannin Afirka guda biyar kinnan, mun gani shugaban South Africa. Haka Tinubu idan ya tafi wurin nan ba wani mutunta shi ba zai yi, har mun gani da su kansu shugabannin ƙasashen Turawa na Union European, haka yake zuwa yana walakanta su a ofisin shi da ya nuna cewa shine yake ƙarfi. Mu da 'yan Afirka, musamman ma mu 'yan Niger, muna goyon bayan Najeriya 100% bisa wannan abun da yake faruwa, kuma muna fatan insha Allah babu wani abu da zai zo ma Najeriya daga wannan mahaukacin, tun da gaskiya mutum ne wanda ya kamata a bincike hankalin shi. Muna fatan kariya ga Najeriya mu, kuma muna fatan duka wasu matsaloli na Najeriya a gyara su a cikin Najeriya insha Allah tare da 'yan Najeriya, kuma Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo tsaro, kuma Allah ya kawo sassauƙi na bisa wannan hayaniyar da take faruwa. Sai mu haɗu da ku insha Allah kenan a sauran labarai da sauran bidiyo. Allah ina yi muku fatan alheri, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.